A kai wato nan haka turmi ya canye dawo. A kai to haba jama'a ku dakata, turmi ya canye dawo. Shin wai yaya ne aka yi? Kana su wane ne suka murɗe wuyan maƙudan kuɗaɗe sefa suka yi kwancin karen kanta da miliyarorin kuɗaɗe sefa? Shin wai su wane ne suka yi rakacen ba watanda da birkiɗe kuɗaɗe sefa miliyarori har miliyar 240 na matatan man fetur Soraz a kamfanin dillancin man fetur na ƙasa Sonidep? Tambaya ce wadda jaridar Le Canard en Furie ta azawa kanta akan shafinta na farko a wannan mako. Wohoho! Kaka ne aka yi ne kai? Jarida ta ce, yau dai da tsawon lokaci kenan da tura ke ta kaiwa ga bango tsakanin kamfanin dillancin man fetur na ƙasa Sonidep da matatan man fetur Soraz. Inda ta ce har ma ta kai ga a wani lokacin ita matatan man fetur kin ta Soraz ta yi ta yin tarin barazana na ɗaukar matakin dakatar da bada man fetur kin ga wannan kamfanin na Sonidep. Jarida ta ce, Habayo Malam, wani sakamakon aikin bincike ne wanda majalisar CNSP ta ba da umarnin a yi a cikin dukkanin maye-mayen ma'aikatan ƙasa. To wai wannan sakamakon bincike ne ya bankaɗo wannan ƙazamar birkiɗoɗoniya da sulalewar waɗannan damman miliyarorin kuɗaɗe sefa, wato miliyan tana gugan miliyan, miliyan 240,000. Ta ce a yanzu dai abin tambaya dai a nan shine na neman sanin shin waya ne aka yi shi kamfanin na Sonidep ya hwada a cikin wannan cakwakiya. Kana ta ce shin ta ƙaƙa ne majalisar ta CNSP za ta yin ƙoƙarin samar wa al'ummar wannan ƙasa ta Nijar cikakken hasken abin da ya faru a cikin wannan ƙazamar harkar sussuka wadda ta bayyana cewa turmi ya canye dawo? Gaba dai gaba dai CNSP jeki binciko. Al'ummar wannan ƙasa na zaman jiran samun ƙarin haske a cikin wannan sha'anin wanda ake zaton cewa ya bayyana tun daga shekarar 2011, wato lokacin da ƙasar Nijar ta soma sayar da man fetur, wato tun daga farkon kama mulkin tsohon shugaban ƙasa Issoufou Mahamadou zuwa wannan lokaci. Daɗa yaya za ta kasancewa kenan? Amsa a gaba, in ji jaridar ta Le Canard en Furie. Yayin da a wannan ranar Laraba da ta gabata ne a karo na farko tsohon shugaban ƙasar Nijar Bazoum Mohamed ya amsa tambayoyi a gaban jami'an hukumar jandarma. Jaridar Le Horizon ta ce haka dai aka yi, wanda wai da farko a lokacin da jami'an jandarma suka je gurin tsohon shugaban ƙasa Bazoum don ya amsa tambayoyinsu, aka yi maganar cewa shi tsohon shugaban ƙasar ya ce ba zai yi magana ba, dole wai sai a gaban lauyan shi. Bazoum ya ce masa, kai ni ba na magana, dole sai lauya na ya zo. Eh, ku bari lauya na, in an kawo lauya na na ya magana, in ji Bazoum a jaridar. Ta ce haka ka aka yi. A washe gari kasancewar lauyan Bazoum Muhammad cewa da Maitre Kulubali a gurin, wannan da ya sa tsohon shugaban ƙasar ya amince ya amsa tambayoyin jami'an hukumar jandarmar. Waɗansu majiyoyin ma na cewa sun ƙwace tsawon awoyi 5 jami'an jandarmar suna tambayar Bazoum yana ba su amsa. Ta ce idan kuna tune, tun a ranar 14 ga watan Juwan 2024 ne babbar kotun shari'a ta ƙasa Kurdeta ta sanar da matakin ɗebewa tsohon shugaban ƙasa Bazoum Muhammadu rigar kariya, wato domin ba da damar a yi mishi shari'a akan tuhumar cin amanar ƙasa. A cewar jaridar, to na haka ko kaga yana da kyau a yi hattara kai, a taka a hankali, a taka a hankali. Jaridar Le Horizon ta ce a wannan mako ne majalisar ceton ƙasa CNSP ta fitar da wata sanarwa ta yin kashedi da yin gargaɗi zuwa ga ɗaukacin al'umma baki ɗaya da cewa kar ne kuskura hukuma ta cafke shi da laihin katsalanda na haka wata manaƙisa ta neman tada zaune tsaye a cikin ƙasa, musamman ma kar mutum ya kuskura a kama shi a cikin wani sha'anin ƙulla-ƙullar ta'addanci ko ƙulla-ƙullar zagon ƙasa don haddasa tashin hitina a cikin ƙasa, ko a ga cewa wani mutum ko wani gungun waɗansu mutane ya mallaki makaman yaƙi da manufar yin barazana ga ƙasa don tada zaune tsaye, ko kuma a kama ka da lahin wani sha'anin game kai da wata manaƙisar neman gallazawa ƙasa, ko dai tare da wani gungun 'yan ta'adda ko da wata ƙasa ta daban don a tada hankalin al'ummar wannan ƙasa. To majalisar CNSP ta yi kashedi da kuma yin gargaɗi zuwa ga ɗaukacin al'umma baki ɗaya da cewa duk wani mutum ko wani gungun waɗansu mutane da aka kama da aikata irin waɗannan laifuffuka, to kam hukunci zai biyo baya, kama daga hukuncin garkame arzikin mutum da hukuncin hana mutum zuwa balaguro cikin ƙasa da hukuncin hana mutum zuwa balaguro zuwa ƙasashen waje, har ma ta kai ga hukuncin karɓewa mutum takardar izinin ɗan ƙasa cewa da nationality. Yo ga dai inda ake cika aiki ba wasa a nan haka, gurin da aiki ke gudana daidai da al'ummar ƙasa ke buƙata ta gani.
Wato ingantaccen aikin jagoranci a ofishin ministan kasuwanci na ƙasa. Haba, aikin jajirtaccen fasihin minista na harkokin kasuwanci a Nijar, cewa da minista Saidu Asman, minista wanda aikin ci gaban ƙasa ne kawai ya sa wa gaba, da shi da makarraban ofishin ministan na kasuwanci, musamman ma da tare da mayan mashawartan ministan irin su na Yusa Jimrau. Billahi lazi malam, bakin rai bakin fama suke ta ba da ƙoƙarin su a wannan ofishin minista. Ministan kasuwanci Saidu Asman, wanda ba dare ba rana a tsaye yake malam, tsayin daka ya ga cewa ya cika buri, ya cika alkawali da amanar jagorancin ofishin ministan kasuwancin wanda shugaban ƙasa Cani ya saka ga hannun shi. Jaridar Le Sahel Dimanche ta ce, ya malam, ka duba ka gani ko a makon da ya gabata, 'yan Nijar maza da mata kowa ya ga irin yadda shi ministan kasuwancin a gaban babban darakta DJ na ma'aikatar OPVN Kanal CD ya jagoranci bikin bayyana wa al'ummar ƙasar Nijar dubunnan tanunnukan cimaka irin su shinkafa, hatsi, masara da dawa wadda gwamnatin ƙasar Nijar ta yi oda daga waje don biyan bukatun al'ummar wannan ƙasa baki ɗaya. Yo kaga abin kai, kaga abin kai malam, kaga irin yadda aka kawo abincin nan kai a cikin mangazan mangazan na OPVN, kaga abin kai, tanan duka malam, tan tan malam, billahi lazi aka shigo da ita shinkafar nan fa. Wadatatta ce maka malam ta iso a cikin mangazan mangazan na OPVN da ke unguwar Lazare da wadda ke bayan ruwa Rive Droite birnin Yamai. Shi maka tana nan malam ta iso, waɗansu motocin na sama hanya, wadda nan da ɗan lokaci kalilan za ta soma zuwa ga al'umma da sauƙin farashi a cikin duk faɗin wannan ƙasa. Ka san a kwanukan baya ne da shi ministan harkokin kasuwancin Saidu Asman da ƙaramin ministan harkokin tattalin arzikin ƙasa da babban darakta DJ na ma'aikatar OPVN Kanal CD suka je gabar teku can da inda dai daga can ne ake shigowa da abincin. Suka je su gani da ido, su tantance, su duba, su gani, su ga cewa kakane za a yi a shigo da cimakan nan. Shugaban ƙasa Cani ne ya umarce su da su yi hakan, kuma Allah da ikon samala a cikin nasara wannan tawaga ta ministan harkokin kasuwancin ta je gabar tekun ta duba nan, ta bincika nan, ta nemi bayani nan dalla-dalla a cikin haske, a duba a ga cewa ina abincin, a binciki ingancin cimakar nan, a sannan a hankali a bincika, masana su bincika, su kwankwance, su tantance, a ga cewa wannan cimakar ta yi, to an saya. Haka kau aka yi. Wato jan ƙoƙari ne na gwamnatin wannan ƙasa akan umarni da shugaban ƙasa Cani ya ba da a yi. Ga hatsi, ga masara, ga dawa, ga shinkafa. Waɗansu majiyoyi ma cewa suka yi tarin cimaka da gwamnatin ta yi oda ta kai har ton 89,000, 89,000 fa malam na cimakar nan fa a cikin mayan motoci talam talam suka da jerowa. Kuma an lissafa cewa ma ga alama fa in Allah ya yarda fa a cikin tsawon watanni 4 nan gaba al'ummar Nijar baki ɗaya ta kwantar da hankalinta, cimaka ta samu. To kaga kenan ga hakan idan aka hada da sakamakon albarkar cimaka da za a samu a wannan damuna ta bana, ga wancan muhimmin tsarin Grand Irrigation wanda shi ma da yarda Allah ke tafe, da yarda Allah za a samu biyan buƙata. Eh mana, kaga to haka ake so. Ya dai iri yadda ake jin waɗansu kadangarin bariki, waɗansu 'yan hana ruwa gudu masu zantuttukan ba gara ba sabai na cin kamzan kurege da manufar kawo wannan tsari cikas, suka ta faɗin a'a a'a, ku shigo da abinci ba su da kuɗin biya. Ka ji ƙarya kai, ka ji aikin banza. Wai an jeho agwagwa cikin ruwa, abinda bai ci kare ba ai bai kashe kura. To dan haka ne hukuma ta tashi tsaye ta bi wannan tsarin, ba wai irin wancan tsarin ba ne na siyasa na lokacin siyasa, a'a, wannan tsarin ceton ƙasa ne. Yo kai malam, ana samun irin wannan kyakkyawan jagoranci ga dai irin wannan jajircewa da shi wannan ministan kasuwanci Saidu Usman ke yi na tsayin daka da kuma kulawa da aiki ba wasa. Kyakkyawan sakamakon aikin kawai yake buƙata, daidai da majalisar CNSP, musamman ma dai shugaban ƙasa Cani ke buƙata. To kaji irin aikin da ake so, irin dai wannan aiki na shi wannan ministan harkokin kasuwanci Saidu Asman yayi abin a so a gani. Hakuri gandun annabi, manomin ka baya nadama, kana baya fatara. Sharhin jaridun kenan daga nan sashen Hausa na gidan radio television Sarauniya. Ni Nuhu Isaka nake muku fatan a wuni lafiya.